بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Laraba, yammacin 8 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, daidai da 25 ga watan Fabrairu shekarar Bature ta 2026. Wannan shine darasi na 441 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadith Salafiyya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kadai don tabbatar da manufa ta da'awar salafiyya, kiran musulmi zuwa ga Alƙur'ani da ingantacciyar sunna, fahimtar su da aiki da su a bisa fahimta da tafarki na salaf, Annabi da sahabbai da manya-manyan malamai daga cikin tabi'ai da limaman musulunci da waɗanda suka bi bayansu suka bi tafarkinsu bisa ga kyautatawa. Karatun da malam yayi wa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Kafin mu ɗora mu ci gaba, ina mai neman ‘yan uwa musulmi su sanya ‘yar uwata a cikin addu'a wacce Allah Maɗaukakin sarki ya mata rasuwa a jiya dab da za a sha ruwa, Malama Rabi'a Abubakar Ummu Ja'far. Allah Maɗaukakin sarki ya mata rasuwa a jiya. Ina fata ‘yan uwa su saka ta a cikin addu'a. Ta haihu ɗa namiji, ‘yan mintoci kaɗan Allah Maɗaukakin sarki ya mata rasuwa. Ina fatan ‘yan uwa su saka ta a cikin addu'a. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya karɓi shahadarta, Allah ya mata afuwa, Allah ya ji ƙan musulmi da sauran mamatanmu baki ɗaya. A jiya idan ba ku manta ba, mun kwana a ƙarƙashin tafsirin aya ta 35 a cikin Suratul An'am. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki da Allah ya ce, wa in kana kabura alayka i'raduhum fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ard aw sulaman fis sama' fata'tiyahum bi aya ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. Za mu tashi kan aya ta 36. Kada mu manta, Suratul An'am sura ce da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ita a Makka. Manufar saukar da ita shine tabbatar da aƙida da tauhidin annabawa da gwagwarmaya da mushrikai kafiran Makka Da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗannan ayoyi don su shiryar da shi ya zuwa ga salo da yanayi da ya kamata a tattauna da kafirai don a tsayar musu da hujja, ya zama cewa ba su da wata hujja da za su iya badawa, ba su da wani hanzari da za su iya ɗauka game da ƙin bin shiriya da kaɗaitakar Allah Maɗaukakin sarki. Za mu tashi inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna ma yastajibu alladhina yasma'una. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. Kada mu manta a ayoyin da muka karanta a jiya waɗanda muka kwana a kansu. Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa waɗannan kafirai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta cewa ba za su taɓa yin imani ba, to kai Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba ka da wata dabara, ba ka da wata hila, ba ka da yadda za ka yi ka iya sa su su yi imani. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa in kana kabura alayka i'raduhum, idan kau da kai da kafirai suke yi ga barin imani da kai yana kuntata maka, idan yana bata maka rai, to ka sani sai dai ka yi haƙuri ka ci gaba da da'awa. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya nufi ya shiryu cikinsu ya shiryu, wanda kuma Allah bai nufi ya shiryu ba, to shikenan sai ya mutu akan kafirci. Wala Allah Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da wasu ‘ya'ya daga tsatsansa su kaɗaita Allah, su bauta wa Allah. Kai Manzo Muhammad ba ka da wata dabara sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce da shi, idan kana iyawa, fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ardi, idan kana iya ƙwaƙula rami a cikin ƙasa ka shiga, ka yi nutsu a cikin ƙasa ka tafi can ƙasa, ka yi ƙasa ƙasa can ƙasa, aw sullaman fis sama, idan kana iya hawa tsani ko ta wata matattakala ka hau zuwa sama, fata'tiyahum bi aya, ka zo musu da kowace irin aya, to waɗannan kafirai ba za su taɓa yin imani ba. Wato su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Lallai waɗannan waɗanda kalmar Ubangijinka ta tun fil azal da ya rubuta kafirci a kansu, to waɗannan mutane ba za su taɓa yin imani ba. Walau ja'atuhum kullu ayati, ko da kowace aya za ta zo musu, kowace mu'jiza za ta zo musu, su ganta, su ji ta, su taɓa ta, to ba za su taɓa yin imani ba, hatta yarawul azab al-alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi da idanunsu. To a lokacin da za su ce mun yi imani, to a wannan lokaci imanin wata rai ba zai taɓa amfanar ta ba. To waɗannan ayoyi a ciki Allah Maɗaukakin sarki yana cewa Annabi sai dai ya yi haƙuri, ya doge, ya ci gaba da da'awa, kada ya ci da zuci. Amma dai waɗannan mutane kowace irin mu'jiza za a zo musu da ita ba za su taɓa imani ba. Allah ya ce da ya so da ya haɗa su akan shirya. Don haka kai Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada ka kasance daga cikin jahilai. Wato hatta hanan Annabi da aka yi kada ya zama daga cikin jahilai, akwai girmamawa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Imam al-Qasimi ya ce Allah bai ce da shi kada ka zama jahili ba, bai ce fala takun jahilan ba, saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kada ka kasance daga cikin jahilai, wato kada rashin imanin su ya saka ka kaci da zuci. Don haka ka wakkala, ka fawwala al'amuransu zuwa ga Allah. Wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibadi. To a aya ta 36 wacce za mu tashi a kanta a yau, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ci gaba da cewa inna ma yastajibu alladhina yasma'una, kaɗai waɗanda suke amsa kiranka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su yi imani da kai, su bi ka, su bi sunnarka, kaɗai su ne waɗanda suke ji, ji na fahimta, ji na yadda da imani. Ma'ana masu jinka ji na biyayya, ji na amsa kiranka, su ne kaɗai waɗanda wato suke ji, masu amsa maka su ne kaɗai waɗanda suke amsa kiranka. Shi ne inna ma yastajibu alladhina yasma'una, wato alladhina yasma'una, waɗanda suke jinka, su bi ka, su bi da'awarka, su yi imani da Allah da kake kira a kaɗaita shi, su ma su kaɗaita shi. Waɗannan su ne kaɗai waɗanda suke amsa maka, ana waɗanda suke ji, ji na fahimta, ba waɗancan da suke ji, ji na kangarewa ba, ba waɗanda Allah ya siffanta mana su a baya da ya ce wa minhum man yastami'u ilayka wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqra. Ba waɗannan ba, waɗanda suke ji daga gare ka don su fahimta, don su yi imani, don su bi ka, su yi imani da kai, su kaɗaita Allah da ibada, ba ji irin na kafirai ba, ba ji irin na munafukai ba. Wato bambanci tsakanin jiyayyar muminai da suke wa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da jiyayyar kafirai da munafukai shine jin waɗannan ji ne don su fahimta, ji ne don su bi, wato istima'u tafahhumin wa ta'aqqulin, wato suna ji ne suna kasa kunne su riƙa saurara maka ne don su ji shiriya daga wurinka, su bi ka, su yi imani da kai. Amma waɗancan kafiran wato suna ji ne ji irin na izgilanci, wato kamar irin yadda za a ce bari mu je mu ji me wane yake faɗa ne. Wato kaga ba ji ne na su ji su yi imani ba, kawai dai za su ji don su ƙara kangarewa, za su ji don su samu wata makama da wata madafa da za su zo su yi jayayya da muhasaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin jin kafirai, to yayi kama da irin jin da munafukai suke. Wa minhum man yastami'u ilayka hatta idha kharaju min indika qalu lil ladina utul ilma madha qala anifa ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum. Za su zo su ji wa'azinka, amma ba ji na fahimta da na imani ba, za su zo su ji ne don su izgilanci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce hatta idza kharaju min indika, har sai sun kammala jin abin da kake yi musu na wa'azi, sai su fita daga inda kake, su rabu da kai, sai su tafi suna cewa da yasu yasu madha qala anifa, wai me ma wane ya faɗa ɗazu ne? Kaga babi ne na izgilanci. To wannan jin kafirai kenan. To amma waɗannan muminai ne waɗanda suke istima'u tafahhumin wa ta'aqqulin. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya taƙaita cewa su ne kaɗai suke amsa kiranka, waɗanda suke sauraron ka don su fahimci ka, don su yi imani da kai. Shine inna ma yastajibu alladhina yasma'una. Wato jumlar alladhina yasma'una ita ce jumla da take Jumla ce mausuliyya, amma mahallinta al-i'rabi shine ar-raf'u, saboda ita ce fa'il na fi'ilin yastajibu. Wato kaga yastajibu din su ne waɗanda suke amsa da'awarka, suke imani da kai, suke karɓar addini da Alƙur'ani da ka zo da shi daga wurin Allah, su bi umarninka, su hannu idan ka hana su. Su waye ke wannan? Allah ya ce su ne alladhina yasma'una kaɗai, banda wasu ba su ba. Shine ma'anar innama din. Allah sai ya ce wal mauta, su kuwa kafirai za su mutu akan kafirci ba tare da sun yi imani ba. Wal mauta, su kuwa waɗannan kafiran waɗanda suke amwatul qulubi, waɗanda zukatansu suka mace, saboda zukatansu na cike da kafirci da shirka da sabon Allah. Wato Allah Maɗaukakin sarki sai ya siffanta kafirai cewa matattu ne su, wato su ne almauta ɗin, wato ba mautal ajsami ba, wato mautal qulubi ake nufi, waɗanda zukatansu kafirci da shirka ya tsatsa, ya kanta, ya kashe zukatansu, ya zama sun mutu. Waɗannan kafiran ya ba'athuhumullahu, Allah zai tada su daga kaburbukansu, thumma ilaihi yurja'una, kuma ya zuwa ga Allah za a maida su don yi musu hisabi, su haɗu da sakamakon kafirci da suka mutu suna aikatawa. Wannan aya malamai sun tattauna game da me ake nufi da faɗin Allah da ya ce wal mauta. Al'allamatu Shanqiti, Allah ya gafarta masa, ya ce dukkan malaman tafsiri sun kusa su haɗu akan cewa abin da ake nufi da almauta su ne kafirai, ba wai waɗanda suka mutu wato mutuwar gangar ciki ba, ana nufin kafirai waɗanda zukatansu suka mutu, mautal qulubi. Saboda a cikin ayar Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana abin da malaman balaga suke kira da al-muqabala. Ina waɗanda suke muƙabalantar al-mauta? Su ne alladhina yasma'una, kamar yadda alladhina yasma'una suna muƙabalantar al-mauta. Wato kaga sai ka fahimci alladhina yasma'una su ne muminai masu imani, su ne suke amsa kiranka idan kai musu da'awa. To kaga sai a fassara mauta da kafirai waɗanda kafirci ya kashe zukatansu. Wato kaga sai ya zama ana nufin mautal qulubi kenan. Duk da cewa wasu malamai suna ganin cewa ba ya hana a fassara lafazin almauta a bisa zahirinsa da haƙiƙarsa, wato matattu idan sun mutu, ya ba'athuhumullah, Allah zai tada su. Wato kaga ƙaryata kafirai akan aƙidar su ta inkarin tada matattu. To kaga sai ya zama in an ɗauki abin da mafi yawancin malaman tafsiri suke akai cewa wal mauta ana nufin wato mautal qulubi, waɗanda zukatansu suka mutu, su ne kafirai mushrikai. To wannan ma'ana ba ta cin karo da ma'anar da wasu suka fassara kalmar almauta da shi, cewa kalmar mauta haƙiƙa ne game da waɗanda suka mutu, mutumin da ya mutu aka zare ransa. To kaga kalmar zahiri ne game da ita, amma malamai suka ce duka ma'anar guda ne, tunda dai ma'anonin ba sa cin karo da juna. Wal aula hamlu ma'anar ayati ala kilayhima, abin da yafi dacewa shine a fassara ayar a bisa dukkanin ma'anonin, duk da cewa siyaƙin yana hukunta a fassara wal mauta a fassara shi da kafirai ake nufi. Wannan kam akwai shahidai, shawahid da yawa a cikin Alƙur'ani akan haka. Allah ya ce wa ma yastawil a'ma wal basir wala dhulumatu wala nur wala dhill wala al-harur wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat inna Allah yusmi'u man yasha wa ma anta bimusmi'in man fil qubur. Kaga al-ahya da al-amwat, wasu malamai sun fassara al-ahya su ne mumminai masu imani, Ba za a iya daidaita su su zama ɗaya da al'amwatu ba. Ana ba zai yi matacce ya yi daidai da rayayye ba. To sannan a cikin wannan surar Al'an'am za mu zo mu karanta ayar da Allah ya ce, awa man kana maitan ko mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Kaga malamai dukkan su sun haɗu akan almayyitu a nan ba ana nufin mayyitul jismi ba, ana nufin mayyitul qalbi, shine wanda kafirin da zuciyarsa ta mutu ta yi tsatsa da kafirci. Inna ma yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'athuhum Allah thumma ilayhi yurja'un. Idan muka lura da siyakin ayar da zubinta da ya ce inna ma yastajibu alladhina yasma'una, ga dukkan wanda yake riƙe da mushafin Alqur'ani zai ga akwai wata minjaye karama haka da aka yi ta a karkace. Ban sani ba kun lura da ita da kyau? To wannan munjayen ma'anarta alama ce ta waƙafi na dole, abin da malamai suke kira da alamatul waqfil lazim. Wato duk saurinka a karatun Qur'ani, duk hanzarinka, duk hadrimarka, duk gaggawarka, duk tahajjud ɗinka, duk son kai marmaza ka sauke, to idan ka zo kana karanta nan, to dole ka tsaya a daidai yasma'un ɗin nan. Idan ka wuce, to ka jirkita ma'anar, kuma ma'anar ka lalata ta. Dan idan ka duba, mu lura da kyau da ma'anar, idan ka ce inna ma yastajibu alladhina yasma'un, to ma'ana ta cika. To wal mauta isti'nafi ne, wato sabon zance. To idan ka ce inna ma yastajibu alladhina yasma'una wal mauta, to yanzu kana hada cewa yadda alladhina yasma'una suke amsa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kana cewa kafirai da mushrikai daidai suke da mu'minai kenan. Kaga kenan yana da muhimmanci karanta Alqur'ani da tafahum da tadabbur da ta'aqqul, ba wai haddace harufansa kaɗai ba jama'a. To zaka ga akwai irin waɗannan alamomi a cikin Alqur'ani. Allah madaukakin sarki ya ce inna ma yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'athuhumullahu thumma ilayhi yurja'un. Sai Allah ya ce
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. آية 37 Allah Maɗaukakin sarki sai ya ci gaba da ambatan misalai na kau da kai da kangarewa da ƙin yin imani da kafiran Makka suke a kai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa qalu, kuma waɗannan kafirai sun ci gaba da cewa suna masu ƙalubalantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa laula nuzila alaihi ayatun min rabbih, me ya hana a saukar masa da wata aya daga wurin ubangijinsa? Me ya hana wata aya ta sauka daga wurin ubangijinsa? A saukar masa da wata aya mana. Suka ce min rabbihi, daga wurin ubangijinsa, wato ubangijinsa ne, samsu ba su yadda ubangijinsu ba ne ba. Kaga wannan yana nuna maka kangarewarsu da taurin kansu, irin yadda Banu Isra'ila Annabi Musa ya sha gwagwarmaya da su. Da Allah madaukakin sarki ya ce falamma waqa'a alaihimur rijzu qalu ya Musa ad'u lana rabbaka bima ahida indaka. Kai Musa, kirayi Ubangijinka, kira mana Ubangijinka alƙawalin da ya maka.
In ka kira shi, ka roƙe shi, zai amsa maka. Ka kira mana shi Ubangijinka, kai ka ce ba ubangijinsa da su gaba ɗaya ba ne ba. Hakanan kafirai suka ce laula unzila nuzzila alaihi ayatun min rabbih, wato dan a nuna maka yadda suka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. To haka kangararrun mabiya annabawa, wato kangararrun al'ummomin annabawa, haka suka riƙa faɗa ma annabawansu. Shi yasa a ayoyin jiya muka yi ta ji cewa Allah yana lallashin Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa wa laqad kuzzibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kuzzibu. Kaga shine ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika. Duk abin da kafiran Makka za su faɗa maka, to kafiran da sun faɗa wa annabawansu irinsa. Kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun atawasaw bih bal hum qaumun taghun. Duk manzon da ya zo musu, to kangararru daga cikin kafirai, daga cikin al'ummarsa, sai sun ce da shi sahirun, masihirci ne, matsafi, au majnun, ko su ce taɓaɓɓe ne, mahaukaci ne. Duk annabin da ya zo yi wa'azi sai sun ce mashi haka. Allah sai ce a tawasau bi, kai ka ce wasiya suke bar wa ‘yan bayansu, ana kai ka ce wasiya kafirai suke bari cewa to ga wasiya ku da za ku biyo bayanmu, duk annabin da ya zo muku to ga abin da muka faɗa wa namu annabin kuma ku faɗa masa. Kai ka ce wasiya suke bar wa junansu. To shi ne waɗannan kafirai suka ce laula nuzila alaihi ayatun min rabbi, me ya hana a sassaukar masa da wata aya, wato wata mu'jiza daga sama, min rabbihi, daga wurin ubangijinsa. Allah madaukakin sarki sai ce kulce da su ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana mai ba su amsa, kana mai maida musu da martani cewa inna Allah qadirun ala an yunazzila aya, lallai Allah mai iko ne, cikakken iko akan ya saukar da wata mu'jiza komin girmanta komin ƙanƙantarta. Ma'ana komin girman mu'jizar da za ku ƙalubalanci Muhammad da shi, to Allah yana da ikon ya saukar da wannan mu'jizar sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wato komin girmanta komin ƙanƙantarta, yadda suka ƙalubalance shi, to Allah yana da iko ya amsa wannan ƙalubalen. Wajihin haka lafazin aya a wurare guda biyu fi mawdi'aini, ai ya zo ne na kira a bisa siga na tahdidi, at-tahdid, me ya hana kaza, laula nuzila alayhi ayatun, kaga na kira ne asiyaqut tahdid, fata'umma kulla ayatin kabiratin aw saghiratin. To shine Allah sai ya ce lallai Allah mai cikakken iko ne ala an yunazzila aya, wato komin kankantar ta komin girmanta, Allah yana da iko ya saukar da kowace irin aya da kowace irin mu'jiza. Wato rashin saukar da wata mu'jiza ba kasawa bace ba, ba gazawa bace daga wurin Allah. Malamai suka ce saboda gazawa takan faru ne ta ɗayan sabubba guda biyu. Sababi na farko ko dai jahilci, ya zama cewa ba a da ilimi ko ba a da masaniya, to sai ya zama gazawa ta fuskar jahilci ya hana a zo da wata aya, to ko kuma ya zama gazawa ta fuskar rauni. Kaga immal jahl wa immal dha'af, to duka wannan wato ababe ne waɗanda suke korarru a haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin suratul Fatir, Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana Allahu liyu'jizahu min shay'in, babu wani abu da ya fi ƙarfin Allah ko menene, fis samawati, a cikin sammai, wala fil ardi, hakanan babu wani abu da ya gagari Allah a cikin ƙasa. Innahu kana aliman qadira, Lallai Allah ya kasance aliman, Allah yana da cikakken ilimi. Don haka da bai zo da aya ba, da kafirai suke cewa me ya hana a saukar da aya, Allah sai ya ce yana da iko ya saukar da kowace irin aya. Wato gaza ba gazawa bace ba, duk inda gazawa ce ta fuskar jahalu, to subhanallah, sifatul jahali muntafin ala Allah ta'ala. Allah yana da cikakken ilimi, kaga babu jahalu, balle ka ce gazawa ta faru ta sanadin jahilci. Sannan ya ce qadira, kuma shi ne cikakken iko ne. Kaga innahu kana aliman qadira, Allah masani ne mai cikakken ilimi kuma mai cikakken iko. Wato kaga inna Allah qadirun din kenan, Allah mai cikakken iko ne ala an yunazzila aya, akan ya saukar da kowace irin aya. To me yasa bai saukar ba? Me yasa bai saukar ba? Tare da yana da iko, me yasa bai saukar ba? Malamai suka ce Allah bai saukar da aya ba ne a irin yadda waɗannan kafiran suke ambatawa, saboda rahma, gamammiyar rahama da Allah yake nufi da bayansa. Don da ya saukar da abin da suka nema suka ƙi yin imani, to duka za a halaka su. Amma saboda rahmar Allah sai bai saukar ba. Dan da ya saukar, a iliminsa na tun fil azal ya san cewa waɗannan kafiran suna da tsauri, suna da taurin kai, to ba za su yi imani ba. To me zai biyo baya? Shine halakarwa da azaba da za ta zo ta yi isti'salin su gaba ɗaya. Amma saboda rahmar Allah sai bai saukar ba. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Haka suka ce ba za mu taɓa imani da kai ba sai ka buɗe mana idanuwar ruwa daga cikin ƙasa, mu ga ruwa na fitowa da yawa. Aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan, ko kuma mu ga sama ta yanko ta faɗo, mu gani da idanunmu. Aw tarqa fi sama, ko mu ga kana hawa, kana hawa kamar matattakala, kana shiga cikin sama. Suka ce kai ko ma ka zo da shi, walan nu'mina li ruqiyyika, ba za mu taɓa yadda da duka waɗannan mu'jizoji da kake faɗa ba, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, har sai an saukar mana da wani littafi da mu da kanmu za mu riƙa karantawa. Shi ne kaga ƙalubalantarsa da suka yi a farkon suratul an'am. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki sai bai saukar da abin da suka nema na aya ba. Da ya saukar, to za su kafirce, suna kafircewa to zai haɗaka su da azaba. Amma saboda rahmar Allah da tausayi na Allah, Allah sai bai saukar ba. Don haka sai aka ci gaba da wa'azi, annabi ya ci gaba da haƙuri yana wa'azi, wannan ya musulunta, wancan ya musulunta da ƙyar, wancan a zo fatu ya musulunta, wancan a zo ya musulunta, wani ma bayan wafatin annabi sallallahu alaihi wasallam wasu suka musulunta, wasu kuma har annabi ya bar duniya ba su musulunta ba, har suka mutu ba su musulunta ba, sun mutu akan kufuru da shirku da ma'asi. Amma cikin hikimar Allah, daga cikin tsatsansu da 'ya'yansu da zuri'arsu, sai Allah ya tada waɗanda suka riƙa yi masa sujuda, suna imani da shi, suna kaɗaita shi da tauhidi. Da an halaka su, da ba a samu waɗancan ba. Wannan yana nuna maka cikar rahmar Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki a suratul Isra'i ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba biha al awwaluna wa laqad atayna thamuda an-naqata mubsiratan fadhalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayat, babu abin da ya hana mu aiko da mu'jizoji kamar yadda kafiran Makka suka nema ka zo da shi. Ba abin da ya hana mu zo da waɗannan mu'jizojin illa an kazzaba biha al-awwaluna, sai dan mutanen farko sun nema, da aka zo musu da shi sai suka ƙaryata. Shine wa ma mana'ana, ba mana'na ba, mana'ana. Kun fahimta jama'a? Wa ma mana'ana, An nursila bil ayati, al ayat al mu'jizat, illa an kadzdzaba biha al awwaluna. Allah ce wa laqad atayna thamuda naqata mubsiratan. Hakika mun baiwa samudawa mu'jiza, ita ce naqa. Fa zalamu biha, sai suka yi zalunci, biha bi sababiha, suka kashe ta. Idin ba'atha ashqaha, suka kashe ta. Allah madaukakin sarki ya ce mubsiratan fa zalamu biha wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah ce ba ma aiko ayoyi sai dan da manufa ta tsoratarwa. Wato kaga shine Allah yana da cikakken iko ya saukar da aya, amma bai saukar ba, sai dai su kafiran, walakin na aktharuhum la ya'lamuna, mafi yawancinsu ba su san hikimar rashin saukar da waɗannan ayoyin ba. Kaga shine la ya'lamuna din, ay la yadruna ma hikmatu tarki inzali dhalika alayka. Wace hikima ce ta sa ba a saukar maka da ayar da suka nema ba? Hikimar shi ne ayi ibqa'in su, kada ayar ta sauka su kafirce a halaka su. Allahu akbar. Wannan yana nuna maka rahmar Allah. Kaga kafirai ne, mushrikai ne, baƙaƙen maguzawa ne, amma kaji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ɗora shi yana tattaunawa da su, su tambaye shi ya ba su amsa, su ƙalubalance shi Allah ya amsa wannan ƙalubalen, wasu su yi imani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qalu laula nuzila alaihi ayatun min rabbih qul inna Allaha qadirun ala an yunzila aya walakinna aktharahum la ya'lamun, walakinna aktharahum la ya'lamun. Sai Allah ya ce
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. آية 38 Allah mai tsarki da ɗaukaka sai ya ci gaba da ambatawa Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ambatawa waɗannan kafirai waɗanda yake kiransu zuwa ga addini da tauhidi, yake kiransu zuwa ga barin shirka ya zuwa ga imani da kaɗaitakar Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Annabi ka ce da su, wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba da take tafiya a bayan ƙasa, wala ta'irin, haka nan babu wani tsuntsu ya tsiru bi janahihi, wanda yake fiffirwa da fuka-fukansa yake shawagi a sararin samaniya, illa umamun amsalukum, face sai waɗannan halittu da waɗannan dabbobi da waɗannan tsuntsaye face sun kasance umamun amsalukum, waɗansu al'ummomi ne kwatankwacin yadda kuke al'umma, to su ma waɗansu al'ummomi ne daga cikin halittun Allah. Allah ne ya halitta su kamar yadda ya halitta ku, ya samar da su kamar yadda ya samar da ku. Halittunsa ne su kamar yadda kuke halittunsa, bayinsa ne su kamar yadda kuke bayinsa, yadda kuke wata al'umma a wani yanayi da wani irin wato yanayi da nau'i da launi da jinsin wato asalin jikinku da launin fatarku da bambance-bambancen harsunanku da yarurrukanku da al'adunku, to haka dabbobi da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta a cikin ƙasa da dabbobi tsuntsaye da suke shawagi a sararin samaniya, su ma halittu ne, al'umma ce daga cikin al'ummomi da Allah ya halitta.
Wato Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya faɗa musu cewa yadda suke al'umma, akwai wasu dabbobi da halittun Allah, su ma al'umma ne daga cikin al'ummomi na Allah. Ma'ana yadda kuke bayin Allah, su ma bayin Allah ne. In ba ku bautata wa Allah ba, to su za su bautata wa Allah. Idan ba ku yi imani ba, to su sun yi imani da Allah. Awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayyu dhilaluhu 'anil yamini wash-shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Walillahi yasjudu ma fis samawati ko man fis samawati wa man fil ardi taw'an wa karhan. Wato dukkan halittun da ke cikin sammai da ƙasa suna sujuda ga Allah, ko sun ki ko sun so, taw'an wa karhan. Ma'ana ko dai ka yi wa Allah Maɗaukakin Sarki sujuda bisa ga bin umarninsa, al'amru shar'i, ka bi Allah ya baka lada, kai imani da shi, ka bautata masa, kai masa sujuda. Kaga wannan taw'an ɗin kenan. Ko kuma karhan shine ka yi wa Allah Maɗaukakin Sarki sujuda bisa ga koda ba ka yi imani da shi ba. Ma'ana in ma ka ƙi, to inuwarka tana sujuda ga Allah. In ka kangare, inuwarka tana biyayya ga Allah. In ka ƙi a yau, to a ranar kiyama za ka yi sujuda a lokacin da ba za ta amfane ka ba. Za ka yi, ka yi, ka so ka yi sujuda, ka bautata wa Allah, amma wannan ba zai la yujdi anka shay'a, ba zai amfane ka ba. Don haka waɗannan halittu ne na Allah, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta ku haka ya halitta su, su ma al'ummomi ne daga cikin al'ummomi da Allah ya halitta. Wato kaga wannan yayi daidai da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ban manta ba al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a kitabu Ahadithil Anbiya. Wani annabi daga cikin annabawa yana tafe, sai gajiya ta kama shi, sai ya yada zango a wani wuri. To zamansa a wurin sai wani cinnaka ya cije shi. Da ya ji zafi da raɗaɗi, sai ya nemo wuta, sai ya ƙona gurin, ya babbaka cinnakun da ke wurin gaba ɗaya. Nan take sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa wahayi. Annabi ne ya yi masa wahayi. Annabi ya ce, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da shi, an qaradatka namlatun, don cinnaka ɗaya ta cije ka, ahlakta ummatan min al'umami tusabbihu, zaka halaka wata al'umma daga cikin al'ummomin Allah waɗanda suna yi wa Allah tasbihi. Allah sai ya kirayi tururuwa da me? Al'umma daga cikin al'ummominsa. Don haka kaga dabbobi da suke rayuwa, waɗanda ka iya sani da waɗanda ma baka sani ba, a cikin ƙasa da na ƙarƙashin ƙasa da teku, da waɗanda suke shawagi a sararin samaniya, wanda ba wanda ya san adadinsu sai Allah. Shi ne mahaliccinsu, shi ne mutasarrifi a kansu, shi ke jujjuya su, shi ke azurta su. To su ma al'ummomi ne daga cikin al'ummomi na Allah, bayin Allah ne, yadda ku ɗin nan kuke bayin Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. A Suratu Hud, kaga fi kitabin mubin a cikin su, wato dukkan su, duka halittun Allah duka, Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye bayanansu na keke da keke a cikin kitabin mubin. Menene kitabin mubin din? Shine Allahul Mahfuz. Menene kitabin mubin din? Shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ma farraqna fil kitabi min shay'in. Allah ya ce ba mu bar komi ba face sai da muka kiyaye shi a cikin wannan littafin. Ma'ana babu wani abu face sai da muka kiyaye shi, muka rubuce shi a cikin wannan littafin. Wato ba mu bar wani abu ya subuce mana ba, babu wani abu da ya kubuce mana. Wato shi at-tafriqu din, ma'ana ba a yi wato sako-sako cewa wani abu ya kubuce ba a ɗauki bayanan shi an aza a cikin wannan littafin ba. Shine ma farraqna fil kitabi min shay'in, Babu wani abu face sai da muka rubuce shi a cikin wannan littafin. Wannan littafi ne shine Lawhul Mahfuz. Shine malamai suka ce alkitabu din shine Lawhul Mahfuz, qad hawa jami'al kainat. Lawhul Mahfuz yana ɗauke da bayanai, wani kundi ne na bayanan komi keke da keke, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta komi, duk wata halitta Allah sai da ya ta zama recorded a cikin wannan littafin. Yaushe za ta zo duniya, Allah ya halitta ta, me za ta yi, ina za ta ci, me za ta ci, me za ta sa, me za ta sha, ajalinta, arzikinta, rayuwarta, ‘yar wuta ce ko ‘yar aljanna. Haka nan dukkan dabbobi da dukkan halittu da dukkan tsirrai da dukkan aljanu da mala'iku da dabbobi da kowa da komi, sai da Allah Maɗaukakin sarki ya wato ya zama ya wannan abin ya zama recorded a cikin wannan littafi na Lawhul Mahfuz din. Shine ma farraqna fil kitabi min shay'in, babu wani abu da muka yi sakaci face sai da muka kiyaye shi, muka rubuce shi a cikin wannan littafin. Malamai suka ce alkitabu huwa al-lawhul mahfuz alladhi qad hawa jami'al kainati, wanda ya kiyaye dukkan wani abu da zai faru a duniya. Wa huwa ahadu maratibil qada'i wal qadar, wanda hakan ɗaya ne daga cikin matakai na kai musulmi, kai mumini, kai imani da hukuncin Allah da ƙaddararsa. Ya zo a cikin hadisi, hadisin sahabi Ubadatu bin Samit, hadisin da al-Imam An-Nasa'i da Imam Ahmad da wasu malamai suka fitar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: awwalu ma khalaqa Allahu al-qalama faqala lahu uktub, faqala wa madha aktubu? Faqala uktub jami'a maqadir al-khalq. Fajara al-qalamu bima huwa ka'inun ila yawm al-qiyamah. Abu na farko da Allah ya fara halitta shine alƙalami. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce da wannan alƙalami, ka rubuta. Sai alƙalamin ya ce, ya Ubangiji, me zan rubuta? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ka rubuta duk wani abu da zai kasance a duniya, ka rubuta duk wani abu da zai kasance. Wannan alƙalami sai ya rubuta duk abin da zai kasance. Don haka daga cikin abin da alƙalamin ya rubuta shine ya rubuta cewa ‘yar uwata a jiya da magriba, Rabi'a Ummu Ja'farin, ya rubuta cewa a jiya za ta mutu, ya rubuta cewa ajalinta a jiya zai ƙare. Wannan alƙalami ya rubuta wannan karatun da muke a yanzu, kuma ya rubuta wa kowa ajalinsa da arzikinsa, kuma ya rubuta cewa ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Ma farratna fil kitabi min shay'in, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba mu bar wani abu face sai da muka rubuce shi a cikin wannan littafi. Kaga fil kitabi din shine a suratu Hudu da Allah Maɗaukakin sarki ya ce fi kitabin mubin, wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba a cikin ƙasa face sai ta kasance illa ala Allah rizquha, face sai ya zan arzikinta a wurin Allah yake. Wato Allah shine ya ɗauki gabaran azurta ta. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah sai ce kullun fi kitabin mubin. Kitabin mubin din shine ma farratna fil kitabi min shay. Dan haka rubuce duk abin da zai faru da bayi, wanda yana daga cikin wato martaba daga cikin maratib na imani da kaddara, wanda dama maratib na imani da kaddara guda huɗu ne a babin aqida. Martaba ta farko shine ka yarda da cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da cikakken ilimi yalwatacce, ma'ana ilmullahi ashamil li jami'il ashiya. Ka yadda Allah yana da cikakken ilimi, ka yadda ilimi siffa ce daga cikin siffofin Allah, wato ilimin Allah bai da farko, yadda zatinsa bai da farko, Iliminsa bai da farko, kaga saɓanin ilimin bayansa. Kaga an taɓa lokacin da baka san komai ba, kai an yi lokacin da babu kai, daga baya aka haife ka. An yi lokacin da baka san komai ba, baka san kanka ba, lam yakun shay'an madhkura. Daga baya ka fara fahimtar kanka. An yi lokacin da ko kallo baka iya ba, kanka bai iya tsayawa, kwankwason ka bai iya zama, baka iya tsayuwa. Daga baya Allah sai ya kaddara maka kake iya waɗannan. An yi lokacin da kake jahili, baka san komi ba, daga baya ka sani, yanzu kaga iliminka muhdath ne. To ilimin Allah ba haka yake ba. An taɓa lokacin da kai ba dakta ba ne ba, an taɓa lokacin da kai ba farfesa ba ne ba, an taɓa lokacin da kai ba gwani ba ne ba, kai ba malami ba ne ba, kai ba komi ba ne ba. Daga baya sai ka zama wani. To wannan siffar daga baya ta zo maka. To ita siffar Allah ba haka take ba. Shi yasa mai Tahawiyya yake cewa laisa ba'da khalqil khalqi istafa dasmal khaliq. Ba sai da Allah ya yi halitta sannan ya zama alkhaliqu ba. Wala bi ihdathil bariyati istafa dasmal bari. Ba sai da ya kaji akhir alladhi laysa ba'dahu shay'un, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Idan ka ce to ai wannan ya shallake fahimta, sai a ce eh, haka ake so kai ma ka fahimta. Me ake so kai shine kai imani da Allah. In ka ce kai fa baka fahimta ba, wannan abun fa beyond imagination, sai a ce dama haka ne, dama haka ne, dama imani ake so kai, alladina yu'minuna bil ghaib. To in ba haka ba, mi a bambanci tsakanin mai imani wanda ya sallama wa Allah da wanda yake ta tambaya, yake ta tambaya, ta ta'annuci da kafirci da musu? Ba dan imani ba da ba a gane falalar wancan daga kaskancin wannan ba. To wannan martaba ta farko ta kaddara, ilmullahi ash-shamil li jami'il ashiya. Allah ya san komi. Kaga sabanin aqidar qadariyya, waɗanda suke musun cewa Allah bai da ilimi. Ma'ana ilimin Allah suna cewa wai unuf, innal amra unuf. Ma'ana yanzu da abu ya soma faruwa, yanzu ilimin Allah ya fara, haka suke faɗi. Aqidar su ce, kuma wannan kafirci ne. Ta sanadin haka aka ruwaici wancan hadisi na Sahih Muslim, dogon hadisin da ya fi shahara da hadithu Jibril in ba ku manta ba. Har wancan tabi'i da ya ce zahara qibalana unasun yataqaffaruna al-ilma wa yaz'umuna an la qadara. Wasu mutane sun bayyana suna musun cewa Allah bai da ilimi, kuma suna musun kaddara. Da suka haɗu da sahabi Abdullahi dan Umar, sai ya ce da su, to ku faɗa musu, lallai ni ba ni ba su, kuma ba su ba ni, anni bari'un minhum wa hum bura'un minni. Sannan ku faɗa musu cewa law anna li ahadihim mithla uhudin dhahaba thumma anfaqahu ma qabila Allah minhu hatta yu'mina bil qadri. Da ɗayan su zai mallaki abin da ya kai girman dutsen Uhud na dinari ya ciyar, Allah ba zai taɓa amsa masa ba ya bashi lada har sai yayi imani da kaddara. Yace babana ya bani labari, shi da Sayyidina Umar, ya ce bainama nahnu julusun inda an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama idh tala alaina rajulun shadidu bayad ath-thiyab shadidu sawad ash-sha'r la ya'rifuhu minna ahad ولا يرى عليه أثر السفر حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه فقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. قال الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. قال فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال فأخبرني عن الإيمان. قال الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. Kuma kai imani da kaddara Ta alkhairi da ta sharri, mai daɗi da mai ɗaci, hulwihi wa murrihi, duka ka yadda daga wurin Allah ne, qada'ullahi wa qadaruhu. To kaga mataki na farko kenan, ka yadda Allah ya san komai. Mataki na biyu na kaddara shine kitabatuhu, wato kitabuhu al-muhit li jami'il mawjudat. Allah sai ya umurci alƙalami da ya rubuce duk abin da zai faru tun daga farkon halitta har zuwa shiga aljanna da shiga wuta. Ka yadda Allah ya kiyaye, ya rubuce, shine ma farraqna fil kitabi min shay'in, shine wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. To sannan sai mataki na uku, mashi'atuhu wa qudratuhu an-nafidha al'amma. Ka yadda Allah madaukakin sarki yana da mashi'a, Allah yana da iko, Allah yana da irada, abin da ya so shi ke tabbata. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah, fama shi'ita kana wa in lam asha wa ma shi'tu in lam tasha lam yakun. Abinda ka so shi ke tabbata ya Allah, abinda na so in baka so ya tabbata ba, to ba zai taba tabbata ba. Ka yadda mashi'atuhu sabiqatun li mashi'ati al-khalqi jami'a. To sannan sai mataki na huɗu daga cikin matakai da maratib na al-imanu bil qadari shine khalquhu li jami'i al-makhluqat. Allah shi ya halitta kowa, shi ya halitta komi. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Hatta ayyukan mu bayi, Allah shi ne ya halitta su. Wallahu khalaqakum wama ta'maluna. Allah shi ya halitta ku kuma shi ya halitta abin da kuke aikatawa. To wannan yana daga cikin maratib na al-imanu bil qadar. Kaga ayar sai ta ambaci martaba ɗaya, ita ce martabatul kitaba. To kaga sai muka ambaci sauran maratib din. Martaba ta farko ilmuhu ash-shamil li jami'il ashya. To sannan sai martabatul kitaba, sai martabatul mashi'a, sai martabatul khalqi. To waɗannan idan ka kiyaye su kuma ka ƙudurce su, ka yadda da su tun daga ƙoƙon zuciyarka, to sai a ce wane ya yi imani da ƙaddara. A sa'ad da ka ji zuciyarka tana waiwayar wani, a sa'ad da wani abu ya same ka, ko mai kyau ko mara kyau, ka ji ai wane ne, ai ba don wane ba, to wannan yana nuni akan baka yi imani da kaddara ba. Allah ka tsare mu. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum, ma farratna fil kitabi min shay, thumma ila rabbihim yuhsharun. La'akari da lokaci sai mu kwana a nan, gobe in Allah ya kai mu sai mu tashi kan aya ta 39 insha Allah. Allah muna roƙonka wannan baiwar Allah da ta rasu da sauran mamatanmu musulmi, Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu, kai musu afuwa, Allah ka yi mana afuwa bayan su, Allah ka yi musu rahma, ka yi mana rahma bayan su. Ya Allah muna roƙonka ayyuka da suka yi na alkhairi, Allah ka nauyaya musu a mizaninsu. Qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها.